To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Shiri ne wanda yake bawa kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagi, babu cin mutunci. Kuma ni Aliyu Muhammad ni nake bawa kowa dama na faɗin albarkacin baki a wannan shiri. Yau ga mu da abin mamaki, abin al'ajabi, wanda na san masu sauraro da kallo za su yi mamakin wannan al'amari da muka haɗa yanzu a wannan dare na 28 ga watan 7 shekara ta 2023. Muna tare da manyan baƙi guda biyu wanda suke na san maƙiya za su ji kunya a wannan rana. Muna tare da Alhaji Babangida Katukan Mabalwa, babban baƙonmu na farko kenan, da amininsa Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzu, duka suna tare, muna tare da su a wannan fili. Alhaji Babangida, da farko zan fara da kai, barkanka da shigowa wannan fili.
Barka da farko dai zan ce Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah. Zan ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ba sanan ɗan kudu shaitan ne ko? Shine a'udhu da shi. Ka gane ko Alhaji Aliyu, wato rayuwa kankanuwa ce, ba mai binne kanshi, kuma maganan gaba ko hasada ko akan harka ma na dambe, ba harkan addinin musulunci ba. Bari in ce shi fasto ne, ni kuma ba fasto ba ne, mu riga fada.
Haka ne. To kafin ka ci gaba da bayani, masu sauraro za su so su ji shi ma Alhaji Babangida za ka yi wa masu sauraro, wa Alhaji Baba na 'yan Kuzu, za ka yi wa masu sauraro sallama, duniya ta san cewa muna tare da kai.
To alhamdulillah, Aliyu Muhammad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kowa ya sani, sunana Alhaji Muhammadu Baba Gamba na 'yan Kwazo, chairman na Jamawa na ƙasa baki ɗaya. Ina ma kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato.
To Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzu, wannan fili ya daɗe bai haɗa ku biyu ba a waje a lokaci guda, kuma kowa duniya ta san damun aminan juna ne. Shaiɗanu ne suka shiga tsakani wanda ake samun kace na ce, kuma yanzu duniya ta shaida lallai Jamus kamar yadda aka sani damun Jamus ɗaya ce, kuma Jamus ta ƙara dawowa ɗaya. Za mu fara da Baba Alhaji Baba Gambo, za mu fara da Alhaji Babangida Katukan Mabalwa. Alhaji Babangida Katukan Mabalwa, kun haɗu a wannan fili na Mu Tattauna a lokaci guda kai da babban amininka Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzu. Da me kuka zo wannan fili?
Alhaji Aliyu, komai fari yana da ƙarshe in kai haƙuri. A inda na gaya maka, mutum bai mutu ya binne kanshi. To kwana 3 a jere a jere maganganu muke na kan haɗa kan Jamus mu tafi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Ban ga hujjan da ni ka tuka zan ce a'a, ba na son zaman lafiya ko ba na son sulhu ba a matsayina na musulmi wanda ya san musulunci daidai gwargwado. Amma mun gama tattaunawa, ya ce to maganar nan ta wuce har abada. Allah ya kiyaye na gaba, Allah ya kare na gaba, Allah ya kori shaidan. Kuma duk mabiyana da ka sani na bayyane da na ɓoye. Yawo Baba Gambo a madadin su a masa mubaya'a a matsayinsa na chairman na Jamawa na ƙasa da mataimakinsa Alhaji Ma'azu Hadeja. Iya ni abin da zan faɗa, magana ta kai ƙarshe. Jiya har ƙarfe 4 muna tattaunawa a meeting a Zoom conference su da mutane, ba wai sai na zayyana sunan manyan mutane wanda suka tsalle suka shigo maganan don a samu maslaha, a samu zaman lafiya tsakanin. Kuma da daddare na auna, na yi lissafi, na ga to ni wurin zuciya a rayuwa wanda yake abin magana ke abin magana da ke daidai, zama lafiya fi zama ɗan sarki. Biyu, a duk mai ƙauna na in na ce zo mu tafi kar a samu matsala, in ka gaice ma bare tabbato ba ƙauna ta yake ba dama. Shi ne na lissafi na ce to bari mu nemi ɗan jarida na ƙwaƙwarai ya zo ya yi masa bayani, ya tura wa duniya ni da Baba na 'yan Kuzo yau 20 da nawa ne ga wani wata?
Mun shiga 28 ga watan 7.
To, 27 ga watan 8 ko?
28 ga watan 7.
28 ga watan 7, ranar Juma'a kenan, safiyan Juma'a, ni da Gambo na Yan Kuzau, dama ka san tsohon soja ne. Alluran sa wani sa'in sun tashi ba su gamar gaskiya. Kuma lokacin da ya je Lagos, course orderly na ne a Lagos. Wallahi Alhaji Aliyu, magana dai ta kare. Ubangijin Allah kiyaye na gaba, Ubangijin Allah kuma kowa sai kai zuciyan shi nesa ya zo a haɗa kai a tafi. In mun haɗa kai, wanne ne kudu, wanne ne?
Kafin mu sake dawowa kanka, za mu koma kan Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzu. Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzu, na san wannan haɗewa da aka yi ta yi wa duniya daɗi, wanda yake da mabiya daga nesa ma na duniya suna kiran waya cewa lallai ba jin daɗin wannan al'amari suke ba, ko ina za a ce da duk da cewa wasu sauran wuraren ma akwai ɓaraka, amma tasu bata bayyana ba kamar yadda su Jamawa tasu ta bayyana ƙarara. Me za ka ce da wannan rana da aka samu wannan irin gagarumin haɗin kai a tsakanin Jamawa?
To, da farko Aliyu Bahabal ya nema Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya kai mu wannan rana kuma muka ga wannan lokaci.
Daga ce da iya magana.
Wanda a koda yaushe muna fata Ubangiji Allah ya kawo wannan rana, kuma Allah ka san komai yana da adadi, yau ne Allah ya yanke adadin. To mun ma Allah godiya, Ubangiji Allah shi ƙara haɗa kanmu, Allah shi ƙara haɗa kanmu, Allah shi fitar da shaiɗan daga cikin mu, Ubangiji Allah shi mana maganin abin da ya ƙarfi mu, Allah shi iya mana inda ba mu iyawa. A gaskiya yau ina cike da farin ciki da Allah babu wannan lokaci ya kawo mu wannan lokaci. Kuma kamar yadda ya ce maka shekaran jiya mutane da yawa sun yi magana, kuma ba ma sai na gane sunaye ba, akwai mutum ɗaya ma wanda kusan shine na ƙarshe wanda ya waƙa. Za ka tuna waƙar Baba Bube, wanda ya nomi alfarma don Allah don Annabi mu haɗe, kuma ka yi hira da mutane waɗanda suna da mutunci, suna da kima, cewa don Allah don Annabi wannan faɗa kamar yadda ka faɗa ne Aliyu, wallahi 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 mutane ne kawai da rashin fahimta. Kuma alhamdulillahi yanzu duk duniya da wanda ya so da wanda bai so ba, yanzu Jamus mun koma tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Yanda muke da yanda aka san mu muna nan, duk wata ɓaraka ta riga ta wuce. Sai dai kiran da zan yi ma mabiya da na ɓangaren shi da na ɓangare na, don Allah, don Allah, don Annabi, zumunci ne ya haɗa mu, ba rashin mutunci ba. Tare ce ta haɗa mu, mu zauna lafiya, ba habaici, ba tsangwama, ba shagube, ba gugar zana. Kuma kowa ya san na gaba gare shi, kowa ya san kowace ƙwarya tana da abokiyar burminta, kuma ko gidan giya akwai sarki. Wanda ya girme ka ya girme ka, wanda ya riga ka kwanta zai riga ka tashi.
a gidan giyan nan
So kowa ya san na gaba gare shi.
Wato kowa ya san yaro ya san yaro ne, babba ya san babba ne.
Tabbas haka ne. Yana roƙo don Allah don Annabi gaba ɗayanmu na kowane ɓangare, sha'anin rayuwa kamar baban gida ya faɗa, yau in na mutu mutane ne za su kai ni su binne ni, ba ni zan kai kaina ba, ba itace ba. Gara mai rabuwa ta mutunci ya kasance duk inda na ganka za mu tsaya mu sada zumunci mai gaisuwa. Ban san inda za mu haɗu ba, ko ka taimake ni ko in taimake ka. Sha'anin rayuwa yana da wuya. To don Allah don Annabi mu girmama juna. Duk wani abu da ya faru ya riga ya faru, mu manta da shi, a ɗauki wata sabuwar wani sabon lafi.
Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzu, akwai wani tambaya da nake so in yi a tsakaninku gaba ɗaya. Wannan batu dai an san cewa ku damun aminai ne, kuma aƙalla a wannan harka ta Kallon dambe kowanne a cikin ku yayi shekara sama da 20 yana ba da gudunmowa a wannan harka ta dambe. Ba shi yake ƙaruwa ba, shi ake ƙaruwa da shi.
Tabbas.
To yanzu idan aka ce a wannan tafiya yanda ku kuka haɗa kai, sai aka samu wasu suna so su kawo muku ɓaraka, akwai wani mataki da kuke shirin ɗaukan musu wanda za ku ga lalle kun murƙushe kowane ne wanda zai zo ya kawo muku ɓaraka a wannan tafiya taku?
Eh to, alƙawarin da muka ɗauka, Aliyu, ga shi nan Alhaji Babangida yana jina. Duk wanda yake son Jamus tsakanin shi da Allah, duk wanda yake kishin Jamus tsakanin shi da Allah, inda an samu baraka yanzu an riga an ɗinke ta, ya zo mai tafiya kamar waɗannan sharuɗan da kiran da ne da roƙon da na yi. Matakin da za mu ɗauka, duk wanda muka ga zai kawo mu baraka, ba dole ba ne ba. Akwai mutane dubbai waɗanda jamawa ne, ba su cikin dandali. Duk wanda alƙawalin da muka, duk wanda kowane ne komin girman shi, muka ga cewa zai kawo mamu baraka, za mu fitar da shi mu zauna lafiya, saboda mu zaman lafiya muke so, zumunci muke so, mu tabbatar da cewa mun ɗauka, Allah ya taimake mu, mun ɗaukaka Jamus zuwa gaba. To kaji yana ɗaya daga cikin abubuwan da duk wanda muka ga zai ɓata mamu ko kuma zai kawo mamu tangarɗa, za mu cire shi, mu ce mashi a gama lafiya. Mu zaman lafiya muke so, kuma mu tsintsiya ne maɗaurin ki ɗaya, kuma babu wani abu da za muke nema a wurin shi wanda zai zo ya kawo mu baraka ya raba mu kan mutane.
Alhaji Babangida Katikan Mabalo, na dawo gare ka. Na san kana cikin wanda kake bawa wannan harka gudunmowa 100%. Kuma duk wani ci gaba da wasu ƙungiyoyi suka samu wannan ɓangarori kudu gurmaɗa, za mu ce sun kwaikwaya daga Jamus ne.
Tabbas.
Wanne ci gaba za ku kawo wannan harka, wato wannan tafiya ta Jamus, wanda zai zama ku zama abin kwaikwayo a sauran ƙungiyoyi?
Alhaji Aliyu, da farko
A'a, ya haƙuri, bai
A'a,
bai yadda ba, kada ka ɗauki wuƙa ka buga ma cikin ka, ba sai ka tona asirin ka ba. Aliyu Muhammad bai yadda da wannan tambayar ba. Ka bari mu yi yadda muke yi, suna gani mun ce ga abin da za mu yi ba.
Haka ne.
Ban yadda da wannan tambayar ba.
To, misali yanzu
Tsaya, tsaya, Alhaji Aliyu, tsaya.
Na'am.
Ina son in kira magoyana ne. Ka san biri ne bai da haƙuri. In ya ɗebo wuskin shi. Magoyana, magoya bana. Na rantse maka da Allah Aliyu, billahi allazi la ilaha illa huwa. Ba wanda zai kawo tashi hankali, na ma wannan alƙawari yau ka rubuta, in dai magoyana ne. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Na ma rantsuwar musulmi gaba ɗayan su magoyana. Ba wanda zai ce zai kawo tashin hankali. Wallahi za a tafi lafiya. Ko ka haifi mutum baka haifi halin shi ba, amma akwai hanyar da zaka ladabtar da mutum shi ya fi yawa. Ka fahimci Hausa na?
Haka ne.
Hanyar da zaka ladabtar da mutum. Bare ma ni magoya bana ba su taɓa gagara na ba. Ban taɓa cewa eh su ce a'a ba. Zaman amana ne da su, kuma na gaya musu za mu taru mu ba shi girmansa a matsayinsa na shugaba ne da Jamus. Baba Gambo na 'yan kuzo chairman ɗin Jamus. Baba Gambo na 'yan kuzo chairman ɗin Jamus. Baba Gambo na 'yan kuzo chairman Jamus. So nawa? So uku.
So uku, haka.
Ma'azu Hadeja mataimakin Baba Kuzo.
Haka ne.
Ma'azu Hadeja mataimakin Baba Gambo na 'yan kuzo. Ma'azu Hadeja shagon Baba na 'yan kuzo nawa?
So uku.
Uku. To iya abun da zan ga masa kuma alƙawarin da masa, maganan tashin hankali babu, kuma maganan ci gaba ka jira, ba za mu ya ce maka ga ci gaban da za mu yi a rayuwarmu ba, ka jira lokaci zai nuna maka ci gaban da za mu yi da tsoffin 'yan dambe da 'yan dambe mu, ba wai sai mun zauna mun ɗauki wuka mun buɗa wa cikin mu wasu su yi koyi da mu da wuri ba. Mu mun fi so a yi koyi da mu ni.
Haka ne.
To in mun gaya maka yanzu mun buɗe ƙwarya mu ne kuda ya shiga.
Haka ne.
Ba mai gaya maka. Inda mun haɗa kai mu muka wanda za mu riƙa tattaunawa.
Haka ne. Baba Gambo na 'yan kuzu.
Wannan ya bar dambe, wannan ya kaza.
Haka ne. Baba Gambo na 'yan kuzu, a cikin minti 1 me za ka rufe da shi?
Abin da zan rufe da shi shine godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan rana, kuma ina fata kowa sauran ɓangarorin nan Gurmaɗa da Kudawa idan suna da ɓaraka irin tamu, Su koyi da abin da muka yi inda akwai ta, don Allah don Annabi su ƙoƙari su ɗinke ta, ya kasance mu duka mu Jamus kudu da Gurmaɗa mu tafi tsintsiya maɗaurin kiɗa. Abu na biyu kuma, kamar kirayen da na yi, don Allah don Annabi, duk wani dandali, duk wani Bajamushe bori ɗaya muke matsahi, duk wani Bakwade bori ɗaya muke matsahi, wani Gurmaɗa bori ɗaya muke matsahi, saboda abu ɗaya ne muke kallo, ra'ayi, kallon dambe. So don Allah don Annabi mu daina gaba da juna, mu daina hassada juna, mu daina faɗa da juna, mu zauna lafiya da juna a kasa da zumunci, yadda duk inda ka je za ka ga ɗan uwanka, ko ba Jamushe ko Gurmaɗa ko ba Kude, ya anshe ka hannu biyu a zumunci. Ina ma kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Ubangiji Allah shi ƙara haɗa kanmu ko da Jamus. Ubangiji Allah shi mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Allah shi kar shi bar mu da iyawan mu. Allah shi iya mana inda ba mu iyawa. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Aliyu Muhammad.
Alhaji Baba, a minti ɗaya kai ma me za ka rufe da shi? Alhaji Babangida ka tafi.
Ai ni duk abin da ya rufe na rufe, na gaya maka wannan rana na ce maka ai yayi kwana 3 mitin ba dare ba rana. Jiya kasan mahaukaci na din har ƙarfe 4 muna layi, mahaukaci na kenan. Magana ta ƙare, amma ina son in ba da shawa ɗaya.
Na'am.
Baba Gabbo ne, ku zo ka ɗibi taramol naka ka bari sai ya sauka ka fito.
Ni da tramol da kuskura wane yake? Ai gare ya sha tramol da in yi kuskura.
Allah zai ne kuskura, ni ban taɓa ganin ta wani gida.
To, masu sauraro, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattaunawa kenan wanda muka tattauna da aminai guda biyu, Alhaji Baba Gambo na 'yan Kuzu, ciyaman na Jamawa, da Alhaji Babangida Katukan Mabalwa. Wato wannan tattaunawa ce za mu ce a wannan fili dai ba mu taɓa yin ta ba sai a wannan rana. To manyan baƙi guda biyu, mu ne muku godiya da wannan lokaci da kuma irin wannan haɗin kai da aka samu a Jamus gaba ɗaya ta Najeriya, ba wai Jamus ta Kano ko ta Kaduna ko ta Bauchi ba, a Jamus ta Najeriya ce gaba ɗaya ta samu haɗin kai. Mu ne muku godiya da wannan dama da kuka ba.
Wannan Allah bar zumunci.
To, mun gode,
Allah ya ƙara haɗa kayunan mu gaba ɗaya, za mu zama abun koyi.
Insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
To mun gode.
Za mu kai wannan ƙungiyar inda ba a yi tsammani ba, ta farman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa fatan alheri.
To alhamdulillah, mun gode.
In ka yanke ka kira, zan haɗa akwai magana da
To shi ke.
Da wannan.